Sahanin, idan ka saurari bayanan da shi Alhaji Asmanu Muhammadu ya yi akan wannan al'amari, anya Muhammadu Issoufou zai iya kifar da babban aminin sa daga karaga, alhali she ruwa ya yi tsaki sai ya hau karaga nan?
Abin da nake so in tabbatar ma masu sauraren mu, saboda abin da Asumana bai sani ba, 'yan Nijar kowa yana da hankali, yana da kai hankalin da zai gane. Shin da Alhaji Isuhu Muhammadu bai da hannu cikin yunkurin juyin mulkin wannan, da ya kai ruwa ya kai tsaki, ya nemi cewa da a gyara ba a gyara ba, shi idan ya koma gehe bai shiga ba cikin neman ganin ya tabbatar da cewa da sun samu buri su da suke so, an tabbatar da transition, an kare da Bazoum, shin da wa zai ga laifi ne? Da ya yi haka nan kin bai yi ba. Kuma kowa ya gani duk irin rawar da ya taka lokacin da an ka juyin mulki a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sanction ma wanda an ka asa da yawo ta azama ƙasar Niger a da yunkurin juyin mulki wanda an kai a wannan lokacin, shi ma a matsayin lokaci yana shugaban ƙasa ya nemi wannan sanction a aza su a azama wannan ƙasashe. Kenan inda bai da hannu, bai iya yiwuwa a ce hawar haka bai kwanda na kudeta na wanda an kai ma amini shi, wanda shi wannan bawan Allah ya yi gwagwarmaya tsawon shekara 30 da wani abu don saboda ya tabbatar da Alhaji Issoufou Mahamadou a matsayin shugaban ƙasa. Ai cewa nika shi ma Isu sai da sun ka kama mishi ne ya zama to shugaban ƙasa. Kuma abu na biyu wanda suke hudin suna kurarin cewa da su Isu shi yayi ruwa yayi tsaki don saboda Bazoum ya zama to shugaban ƙasa. Ina son in tuna ma Asumana ya sani, kuma wannan zancen zan waɗe shi don saboda 'yan Nijar su ja gaba ɗaya. Na farko, mamburkin presidium gaba ɗaya, Isuhu ai ba reunion ba ne yayi ta presidium gaba ɗaya tambayar ra'ayin kowa. Da ɗaya ɗaya kira su cikin munahuci dan saboda ya tabbatar da cewa da ga yadda yake so ya samu emprise bisa shi kanshi Bazoum. Kowane da ɗaya ɗaya tambaye shi, to dan takara wani nake so in saka dan takara, mai an ra'ayinka? Kana tsammanin mai mutane za su mai yawan su dukan su kowa wanda sun ka gwadi ba su ji daɗi ba, kowa ya san su da wadawa ne da cikin su, amma mai yawan su duk gaba ɗayan su kaf duk abin da shi ya ce haka sun ka bi shi. Dama ce wadda dan ya samu ya ƙara samu amana da yarda ta shi aminin shi Alhaji Bazoum Muhammad bisa ce wadda ya taka rawar dan shi zan dan takara ya taka. Lalle na yi imani da Isuhu ya kama dan saboda Bazoum mai zan dan takara, ya saboda manuhohi ne ya kama dan Bazoum mai zama to shugaban kasa. Amma wani abu wanda ya kamata shi sani kuma magoya ban shi sani cewa da iko huska Allah ne, Allah shi ke ba da iko ga wanda ya ga dama. Da lalle ko shakka babu Allah bai zaɓi Alhaji Bazoum Muhammad a matsayin shugaban kasa ba, in duk duniya ta taru ta ce tana son shi zama shugaban kasa, ba zai taɓa yiwa ba. Kenan zaɓe ne wanda Allah ya yi 'yan Nijar da shi Isuhu da jam'iyyoyin siyasa wanda sun ka kama, wanda mama na jam'iyyar PNDS tare wanda sun ka kama don saboda Alhaji Bazoum Muhammad ya zamanto shugaban kasa.
Sanin ba ganin shi Isu yana yin haka ne wataƙila don saboda a warware wannan al'amari cikin maslaha, don kada wani babban rikici ya sarƙe irin yadda aka gani a wasu ƙasashe kwatankwacin su Sudan haka.
To na ji dan kai rikici ya barke, da ya gwada abun bai yi nasara ba sai shi jaye shi ba. Kuma wani abu nake son gwadi, da Alhaji Isuhu Muhammadu ya jaye wasu bisa kai ga ta yadda jagorancin mulki, bai tsaya kusa da gidan shi, gidan gwamnati ya koma ya zamna metar 400 ko 500 da fada shugaban kasa. Mutane su zo wajen shugaban kasa, su je wajen shi. Da shugaban kasa kama hanya zai taya wajen taro na duniya, shi ma sai shi kewa shi tahi ya kawo ta ƙungiya, sunan ƙungiya ta fim. Shi dai ba di ba ka gani a ƙasar Najeriya da Buhari ya sabka daga mulki, koma ya garin su ya bar Tinubu. Tinubu ya sa wanda ya kamata ya saka. Da Isuhu ya yi haka nan ya ƙyale Bazoum da yan jam'iyyar PNDS duk wanda ya zo wajen shi ce mishi, ya kawo wani ƙorafi, ce mishi a ta can wajen su ku shirya da kai da shi duk guda ne. Ni na ƙare na wa'adi na mulki, ba ni da wani ra'ayi, ba ni da wani abu. Amma tsayawa yayi shina iyawa, shina neman yadda za shi kawo tarnaƙi bisa ta yin mulkin Alhaji Bazoum, wanda kowa ya sani, abokan hamayya sun sani.
Alhaji Asumana, wannan yarinya Hinda Bazoum ta koka a kame da yadda ake ƙoƙarin cirewa mahaifinta rigar kariya da nufin hana masa shiga siyasa, wanda kuma ta ɗora alhakin hakan a wuyan shugaba Issoufou Mahamadou, duk wadda cewa gwamnatin CNSP ce ta buƙaci kotu ta cirewa shi Bazoum ɗin rigar kariya. Kuma tana kwatanta cewar Isu yana ƙoƙarin a yadda zai samu damar shiga zaɓe saboda yana kwaɗayin sake dawowa ya sha ragamar ƙasa.
Ba zancen rigima ba ne ko zancen an yi karan itace. Abin da sa kaga wa shi Sahanun, ban san ba ko 'yan Nijar suna sauraron shi, yana amai yana lashewa. Da Issoufou Mahamadou ya sauka da shugaban ƙasa, ai Bazoum shine shugaban ƙasa. Kuma shi ya ba Issoufou Mahamadou wannan gida inda yake ciki. Gidan gwamnati ne. Ba Issoufou Mahamadou ba ne ya zaɓi gida ya kai kanshi cikin gidan.
Na farko kenan. Na biyu, sojawa suka ce soji garde présidentielle a tare da Issoufou Mahamadou. Kashimance da Bazoum ke shugaban ƙasa, me yasa ya bar sojawa gidan Issoufou Mahamadou? Tambaya ta biyu kenan. Tambaya ta uku, Issoufou Mahamadou ya kawo General Abdurrahman Tchiani wurin shi kuma ya aiki da shi shekara 10. Me yasa da Bazoum ya zo bai hidda Abdurrahman Tchiani ba?
Alhaji Asumana, wasu na ganin irin babbar alaƙar da ke tsakanin Abdurrahman Tchiani da Issoufou Mahamadou ita kanta za ta iya sawa Tchiani ɗin nan ya kifar da Bazoum domin wataƙila cikar gurin shi da Isu.
Shi ba a da shugaban ƙasa da Bazoum yake jagoranci, babu ɗan tarayya guda kaf da zaka zuwa 'yan tarayya, militankin tarayya na keta kamar garinsu inda ya hito, ko da na sa a keta shi ya san ba shi representan wani abu departamentin keta.
A ka tambaya dai ka jiya. Ka bincika,
ka bincika. Ni za ka ce keta, ni sabi ruwa da
Ka bincika dai.
Sannan mun keta, ni sabi ruwan keta, ni ci ni sabi ruwan keta, ka tambayi 'yan keta.
Ai ba biro ba ne ke tabbatar da mutum ya zama to wani abu.
Abin nake tabbatar maka a keta ba ka representankin komi. Sannan abokanka irin su Anji, su mamayanku, su Aliseku a gingimi don alaƙa Issoufou Mahamadou da Cani. Kasumance daren da za a rantsar da Bazoum aka so a juyin mulki. Da Cani bai yi tsaye ba aka yi wannan, da Bazoum ya zama shugaban ƙasa, bai zama shugaban ƙasa. To amma da suka su butulu ne, ka lura da suka zo da shugaban ƙasa wata 3 Bazoum ya zama shugaban ƙasa, sai suka ce Issoufou Mahamadou ya hana Bazoum aiki. Issoufou Mahamadou ya yi kara ya itace. Su ne waɗannan 'yan yara da ka gani gurbikinsu da kake gani bisa duka shafuka na WhatsApp, wanda dukkansu yalla in ba su hannun ke cikin Nijar ba, gaba ɗayansu babu guda cikin Nijar, sun gudu. In suna kishin ƙasar nan kuma suna kishin Muhammadu Bazoum, su zo su zamna kamar yadda aka kama Abba ɗan Issoufou Mahamadou. Bisa ya yi zancen cewa a maida ma shugaban ƙasa Bazoum mulkin shi. Juyin mulki ba amince da shi ba, yau yana gidan kaso na Filinge. A jam'iyyar PNDS Tarayya, duk ɗan tarayya na kirkir babu mai iya zagin Issoufou Mahamadou.
Ba zagi ba ne, zargi ne ko, Alhaji?
A'a, zanun ce ma ya cewa Isu ya ci amana. Amma ina mamaki, na tabbatar Na saurare ni, da Allah ka saurare ni.
da Ai ba zagi ba ne wannan.
Mu dawo muhawara, mu dawo muhawara, mu dawo maudu'in mu.
Ina zuwa, na tabbatar da inda Sahanun uba ne ke da rai, duk abin da ya faru a tarayya, wallahi tallahi ba zai yi tsokaci irin wannan ba na cewa Issoufou Mahamadou ya ci amana. Ba ka iya cewa mutum ya ci amana kana hasashe. Sannan shi wannan ambasada na horon shi dole ya zargi Issoufou Mahamadou. Paske 'yan ƙasar Niger sun gane abin da horon shi take yi nan ƙasan nan. Kuma ana zargi Kadiba Modi aka aika ya tahi Mali. Ya yi hulɗa saboda sojojinmu su samu shiga ƙasar Mali. Da ya zo, kwarar shi ta ce shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya hidda Modi da chef d'état major in yana son su zamna. Kaga a wannan abun me ya da haka?